Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Demon Home, ku danna mana subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A sha sauraro lafiya. Dr. Laila, ni da aminci na zo gare ki ba da tashin hankali ba. Don haka na tafi, Allah ya wuci zuciyarki. Is better. Kada Allah ya sa ta wuce din, kuma na gode da ta saka miki da tijara. Dama ban zo gabanta da neman sulhu ba, domin har abada kishiya ba ta taɓa neman aminci da 'yar uwar zamanta. Don haka ni Fatima baki isa na baki haƙuri ba, tunda shine burinki, wallahi sai dai ki mutu da baƙin ciki. Shiru ta kamar ba za ta yi magana ba sai da suka kai ƙofar fita. Sannan Laila ta ce, "Wa yake neman ƙazaman kalaman haƙurin a shamu?" Laila ta wuce da sanin ballagaza irin ki, tsohuwar gareji wurin ajiyar hajar ƙazamai. Ina miki fatan sauke wannan cikin na karo ba adadi lafiya. Ko banza Umma ta sami ɗan dakan kowa. Jiri ne ya ɗibi Fatima, Dr. Bilkisu ta yi saurin tare ta tana tangaɗi. Ta fisge jikinta ta iso gaban teburin ɗin da Laila ke zaune. Ta nuno ta da yatsa, bakinta na rawa ta ce, "Uban wa ya sanar miki da hakan? Shin ke meye sunarki in ba ka?" Tas Laila ta ɗauke ta da mari. Ta yi baya ta zube saman nan nata. Dr. Bilkisu ta riƙo ta cikin sauke Laila mugun kallo. Murmushi ta sakar mata sannan ta amsa tambayar Fatima. "Ubanki ya sanar min har da cikin da abokin shaiɗanin naki ya zubda miki. Ya ishe ki haka nan, Dr. Laila. Idan ya ishe ni, kada na sake ganin girmawanku a LL Hospital daga yau. Idan kuma zuciyar kare ya cinye, za ku ci gaba da aiki a cikinta. Zan nuna miki mu 'yan halak ne." Yes, I agree, ki 'yar halak ce, Dr. B, amma ban da wannan tsohuwar motar. Amma ban da wannan tsohuwar motar zub da sharan wanda uwarsu ta ce su je sa gani. Ta nuno Fatima wacce kanta ke sunkuye, domin duk abin da take ba wanda ya taba ci mata zarafi kamar yadda yau Laila ke yi mata. Hatta da dukan da ta yi mata a bainar jama'a bai kona mata da irin waɗannan kalaman ba. Tabbas Laila ta gama sanin sirri na. Na shiga uku idan ta sanarwa mijinta da cikin da na kwanta. Dole na san abin yi, domin ba makawa sai na auri Muhammad. Don zubin tsarinsa da ni ya dace, yana buƙatar mace 'yar soyayya ba mai girman kai irin sokuwar matarsa ba. A fice min da gani, ba na son ganin masu kama da ku. Kalamanta ya ratsa zukatansu, musamman Dr. Bilkisu wacce ke tsoron tashin hankali. Suna fita Laila ta fashe da kuka tana kawai goshinta duka, bata ko jin zafi. Waye Laila kika iya tozarta bil adam? Ina halin girmanki? Ina halin girmanki yake kika ajiye shi? Ke fa mai yawan tausayi ne da yafiya. Me yasa kika kasa aikata su a wannan lokacin? Shin ki taba jin laifin wani ya shafi wani? Baki kyauta wa Dr. Bilkisu ba. Ita mai son kare martabar ki ce, ki tuno amincin ku na baya mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalmar da ta ambata kenan tsawon lokaci. Zuwa can ta soma mallakan kanta, ta miƙe zuwa wurin ƙaramin firij ta ɗauko ruwa mai sanyi, ta buɗe ta kafa kai sai da ta yi rabin robar sannan ta ajiye. Ta dawo ta zauna tana sauke numfashi cikin ambaton hailala cikin ranta. Laila, rayuwa wata aba ce mai zuwa a rikice da kuma nutsuwa. Idan ta zo miki a rikice, to sai ki sani mafita ɗaya ce, shine yaƙi da zuciyarki wurin tsaye da ambaton Allah tare da rungumar Alƙur'ani mai girma. Hakika dukkan wani damuwa maganinsa na tare da waɗannan abubuwa biyu. Laila, ki zama mai haƙuri da yafiya. Ki ji ki iji, haka ki gani ki ƙi gani. Mijinki na da son girma, don haka ki mai da son naki girman ƙasa. Ki martaba nashi, yana da son yin duk abin da ya so. To ki taya shi son abin, ko da kuwa yin hakan damuwa ne a gare ki. Ina baki tabbacin duk idan kika yi komai na rayuwarki domin Allah da manzonsa, billahi azim babu wani abin halitta da ya isa ya cutar da ke face daman can Allah ya rubuto faruwansa a cikin kaddarar rayuwarki. Numfashi ta kuma saukewa tuno nasihan momi. Ta motsa yatsunta tare da lumshe ido ta ci gaba da tunano kalaman nata tamkar yanzu take sanar da ita. Haka wani lokaci ita rayuwa takan zo a yadda mutum ya so, wato jin daɗi. Ka ji ka tamkar Allah kai kaɗai ya zaɓe ya bawa komi na jin daɗin rayuwa tare da nasara. Kai hannun riga da dukkan matsaloli, domin duk abin da kake nema kana samu hankali kwance. Kuɗi, mulki, 'ya'ya da lafiya jiki duk kana da su. To idan ki kasance cikin wannan yanayi, shi ma kada ki shagala ki mance ambaton Allah tare da karatun zancen Allah subhanahu wataala, domin zai zama yana gwada miki, yana gwada imanin ki ne a duka sashin, wato rikicin rayuwa da natsuwarta. Laila, ina roƙon ki a duk yanayin da kika tsinci kanki a cikin biyun nan, kada ki manta ambaton taimakon Allah tare da bauta masa bakin iyawarki, domin faɗarsa ne ya ce bawa ya nemi duniya tamkar ba zai barta ba, haka kuma ya nemi lahira tamkar yana kallon mutuwarsa ido da ido.
Ina miki fatan samun rayuwa mai inganci a gidan mijinki tare da samun babban rabo, wato gidan aljanna maɗaukakiya. Na gode Mommy, Allah ya amshi bakinki. Allah na tuba. Allah ka yafe min ɓata wa mijina da ni. Allah ka yaye min sarƙaƙƙiyar da nake ciki. Ya Allah ka bani juriya. Ba dan na kai matsayin ba, ba dan na kai matsayin ka amsa min roƙona ba. Kife kai ta ci gaba da kuka mai sauti, ganin ba zai yi mata maganin damuwarta ba, sai ta rarrashi kanta. Ta shige toilet ta wanke fuskanta, ta fito ta gyara, ta manna space, ta fito cikin wannan halin nata, wato na ɓoye damuwa. Wannan karan duk wanda ya gaisar da ita tana amsa cikin walwala tare da tambayarsa bayan rabuwa. Ɗakunan majinyata ta nufa bisa rakiyar nurses uku. Ta bata lokaci wurin dubiyan nan. Tana dawowa ana kiran sallah a zuhur. Alwala ta gabatar da sallah, sannan ta yi oda na abinci a LL Restaurant. Ba jimawa aka kawo mata. Ta diba wanda za ta iya cinyewa ta miƙa wa nurses nasu. Tana cikin cin abincin aka ƙwanƙwasa ƙofa. Umarni ta ba da a shigo. Wani matashi ne, kallon juna suka yi na saƙon, sannan ta nuna masa wurin zama ya zauna tare da ci gaba da kallonta. Yallaɓai, da alama ba ganin likita ka zo ba ko? Shin ko zan iya sanin dalilin zuwanka? Da farko dai sunana Dr. Nur Salman. Ina zaune a Abuja da mahaifana, ina kuma aiki duk a can Abuja. Good. Ni kuma Dr. Laila Abdulrahim Magajin Gari. Duk da ban jin kana da buƙatar sanin nawa ba. Kin yi gaskiya likita, bana buƙatar sanin sunanki domin na san shi da jimawa. Me ke tafe da kai? Ƙauna. Ware da ta cikin harbawan ƙirji. Relax doctor, na sanar miki da makasudin zuwa na ne. Amma sadda na sauko garin nan, na bincika gidanku da labarinki, sai na samu kina da aure. Na so na koma ba tare da na nemi ganin ki ba. Amma sai zuciyata ta bani shawara da in zo in ganki da kuma sanar miki da dacen da kika yi na samun miji mai yi miki ƙauna na haƙiƙa. Me kake magana akai? Muhammad Mahi mijinki yana son ki so mara iyaka. Don haka ina taya ki murnar samun miji ɗaya tamkar da dubu. Ki riƙe shi da kyau domin zuciyarsa babu komai sai tsoron Allah da son manzansa. Tare da ƙaunarki, wannan batu da na zo miki da shi haka yake domin na kula da shi. Na kwana ɗaya da yini lokacin da kika gudu, wanda gano zuwa na garin saboda rikicin ƙauna ne ya janyo hakan har lamarin ya nemi taɓa masa zuciya. Idanu take sake warewa, ya saka mata murmushi ya miƙe tsaye cikin cewa, a ƙarshe ina miki addu'ar samun zaman lafiya tare da zuri'a ɗaya ba, sai wata rana. Sai da ya kulle ƙofar ta sauke numfashi cike da al'ajabin zantukan Dr. Nur, sai kuma Nadine ya faɗo mata. Ni Laila M ke yi wa irin wannan ƙaunar, ta zan tabbatar da hakan? Ta hanyar bashi damar samun nutsuwa da ke mana. Tura baki ta kamar shine a gabanta ta amsa mata. Haka Laila ta kasance cikin nazarin lamar yadda ya mantar da ita ɓacin ran da ta kasance a ciki. Tana idar da sallar la'asar ta kulle ofis ɗin ta fito. Tana zama a motarta ta hango fitowar Dr. Bilkisu, suna haɗa ido ta nufo wurinta. Sallama ta yi mata, Laila ta amsa cikin tsare giran. Ina son gobe mu haɗu da ke a gida wurin Mommy, saboda na yi mata alƙawarin idan ta saurari kalamanki za ta san ban saɓa wa wannan alƙawarin ba. Shikenan na ji, a sauka lafiya. Bata amsa ba, ta kunna motar ta fice tana mai jin haushin kanta akan abin da ta yi wa Dr. Bilkisu. Tana isa gida ta watsa ruwa ta sanya kayan shan iska. Ta fito falo ta zauna, zaman ta ba jimawa Mahi ya shigo. Ganin ta a falo yasa ya dakata yana bin shigarta da kallo cikin kwaɗaituwa da son kasancewa da ita. So take ta yi masa sanda zuwa, amma harshen ta yayi nauyin ambata. Wucewa yayi zuwa ɗakinsa, ta miƙe ta rufa masa baya. Yana tsaye riƙe da vest nasa, ya tsinkayi sallamanta, amsa yana binta da kallo. Bathroom ta shige ta haɗa masa ruwan wanka ta fito, yana nan tsaye inda ta bar shi. Ga ruwan can na haɗa. Na gode, ya ambata cikin tsare ta da ido. Motsa kai ta nufi closet ta fitar masa da kayan shan iska ta ajiye saman gado ta nufi ƙofar fita. Jimana. Cak ta tsaya, ya tako ya iso bayan ta ya tsaya. Ta juyo kanta ƙasa saboda ba ta son suna haɗa ido. Idan ban tura ki ba, ina son in ban takura ki ba, ina son abinci mara nauyi. Bata amsa ba ta juya ta fice, ya koma gefen gado ya zauna. Ganin wasiƙar jakin zai yi ta karantawa ya sa ya shige toilet. Kimanin awa ɗaya Laila ta kammala sama masa abin da ya buƙata, ta shirya a dining. Ganin ta sami kusan rabin awa da kammala bai fito ba, sai ta tura masa sako kamar haka: Na kammala, yana dining. Kiransa ne shigo wayarta, bata ɗauka ba, ta miƙe ta nufi ɗakin. Yana zaune ɗaure da tawul a ƙugunsa, da alama ko shafa mai bai yi ba. Baya ta juya masa ta ce, gani. Ta samu kanta da ambatar hakan. Cewa zan yi ki kawo min abincin nan. Ta sake ficewa. Ya raka ta da murmushi domin ita ke dab da zama abincinsa, ba abin da ta girka ba. Sadda ta dawo wani kwarjini ta yi masa, Duk albashin da ya ci sai ya sami nutsuwa da ita. Sai ya sami nutsuwa da ita a yammacin kafin ya cika tumbinsa, kasa samun kuzarin aiwatar da manufarsa yi. Yana kallon ta kammala zuba masa komai ta fice. Ko da gaske gaske zancen Saifullah ne zan ji daɗin zama da ita? Bari dai in kammala na isa gare ta na ji sirrin wannan ladabin. Murmushi ne ya kubce masa tuno wani abin da ya riƙe a matsayin lagonta. Ita kanta mamaki da zuciya take ingiza ta ta faranta masa take. Cikin wani nishaɗi da ya ziyarce ta a bayan fitowar ta ɗakinsa. Ta doka Ramla kira tare da buɗe speaker. Din ne ya ɗauka bayan ta gaishe shi ya soma tsokanarta. Domin da gaskiya mai da ita a bar tsokanarsa kamar yadda Saifullah ke yi mata. Cike da jin kunyarsa ta yi ta kare kanta zuwa can ya haɗa ta da Ramla wacce ke cikin bedroom. Madam, ban labarin abin da ya faru bayan tafiya na, kuma ban ce ki min ƙari da gishiri ba dan na san hali. Dariya Ramla ta sanya tare da cewa, kafin nan sanar min da dalilin son jin labarin, shin kin ƙara shiga fadar girma ne? Yanzu dai za ta shiga. Ki datse kiran zuwa anjima sai ku ci gaba. Wayyo yaya, ban san kana kusa ba. Ƙanwata, ki gaida min da mai gidan. Baki Ramla ta buɗe jiyo ihun Laila cikin ƙorafin ƙauna. Laila da yaya ma halin ku sai ku. Ni kam yaya ka bari mana, bana son kalar abin da kake yi min. Cikin ture su take magana. Idan mutum na ƙorafi alamu ne na yana jin daɗin abin da ake magana akai. Ya ambata mata hakan cikin kunnenta. Shiru ta jin ya sanja salo yasa ta sake magana, muryarta na rawa. Ya tsantsa ya murza a ƙashin waist nata. Ta fasa ihu tare da riƙe shiga dariya soma. Ta ja numfashi ta ce, ya do Allah kada ka ɓata min jiki, wallahi ban san abin nan da kake saka ni. Sanar min meye sunar abin dan ban gane abin da kike magana akai ba. Cije lips ta cikin riƙe hannayensa sai ya turo mata chest nasa. Ta yi saurin sakin hannayen, hakan ya bashi daman tura hannunsa a lagwanta. Sai kai wata kankame shi tana jan numfashi. Da kila ta so ta mallaki kanta ta kasa, wani irin miƙa take yi cikin jin wani yanayi na daban wanda ta soma kai masa duka cikin rashin kuzari. Ƙorafi take son yi masa amma ta kasa fitar da kalma ɗaya, zuwa can jikinta ya ɗauki rawa. Mahi ya dakata da abin da yake rungume ta tsantsa sai da ta kawo nutsuwarta sannan ya sake ta ta kwanta a kushin tare da ture jikinta wuri ɗaya. Tana kuma jin sabon yanayi na jin motsin fatar fifi nata. Tsaye yana kallon yanayin da take ciki sai kawai sunkuya sakarwa kunnen ta cizo. Ta motsa ba tare da yayi magana ba, ba tare da yin magana ba. Ok, bari in ƙara miki dan yanzu ban shirya neman lada ba, saboda in na ce sai na samu zan iya rasa jami'in sallar magrib. Jin haka yasa ta tashi zaune tana share zubar da ke feso mata. Ta kalle sa kaɗan ta kau da kai cikin jan skirt ɗinta ganin cinyoyinta a waje. Riko ta ta janye cikin cewa, ka bari bana so yam. Saboda me ba kya so? Alhalin na hango ƙaunar hakan a jiki da idanunki. Ba gaskiya ba ne, ni dai ka tafi, bana son neman magana. Da ƙarfi ya miƙar da ita ya ja ta zuwa jikin bango ya matse so mai mata sallar da ta kasa ƙwatar kanta. A tsayin nan Mahi ya kuma jefa Laila yanayi sai da ya ga ta dawo nutsuwarta sannan ya sake ta ya tsira ƙirjinta ido na doka murmushi. I'm sorry, ina miki training ne, kada an jima ki ce na yi miki fyaɗe. Yana ambata haka ya fice cikin dariya mai cike da tsokana. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.